Shafinmu na BBC Hausa muna kawo muku wannan shiri. Muna yanzu haka ina gidan Murtala, kotu mai lamba 12, inda ake sa rai alkali zai ci gaba da sauraron shari'ar wannan mutanen nan guda uku da ake zargi da hannu a kisan Hanifa Abubakar. Kamar da kuke gani, wannan cikin harabar kotun ne, wadda kuma jami'ai ne na tsaro, kama daga na gidan gyaran hali da na kula da shige da ficen al'umma to immigration, wanda dukkaninsu su ne suke wannan waje ɗauke da makamansu, wanda kuma kamar yadda aka yi zaman a wancan karan, an samu jami'an tsaro kusan ko ina, musamman su jami'an gidan kula da gyaran hali wanda su ne suka fi yawa. Kuma sannan akwai 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ko kare haƙƙin fararen hula, wanda kamar da kuke gani wasunsu cikin koraye da fararen kaya ga su nan, wasu kuma da yanayin shigar su kowannensu domin zuwa su ga me zai wakana a wannan kotu. Ni Khalifa Shehu Dokaji ni nake kasancewa tare da ku daga wannan kotu, wanda kuma tuni aka kawo su waɗanda ake zargi wanda suna cikin wannan kotu a zaune. Sannan kuma ana cewa daga wasu bayanai da na tattara, ana saka ran cewa a yau za a karanta masa caji, bayan nan a yi masa tambaya na amsa ko rashin na aikata waɗannan laifuka, sannan za a kai su kotu na gaba kamar yadda aka aiwar sanar a zaman da ya gudana na wato wancan ko a zaman farko da aka yi da aka gabatar da su. Kuma al'umma da dama, musamman cikin ita harabar kotun, ya kasance a ciki, wanda da 'yan jaridu da su kansu jami'ai na ƙungiyoyin kare fararen hula da kuma na wanda dukkaninsu kamar yadda kuke gani nan cikin kotun ne, wanda dukkanin ƙungiyoyi na daban-daban wanda muka sanar da ku cewa suna cikin wannan guri, wanda har da ƙungiyar lauyoyi mata 'yan jaridu su ma sun zo domin kamar da suka ci alwashi. Wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai na cikin gida na Najeriya suka ambato su da cewa suna alwashi na cewa za su tabbatar da cewa sun bi wannan shari'a don ganin yadda za ta kasance, wadda kuma kowane lokaci ana jiran karasowar alkali domin a fara wannan shari'a. Kamar yadda na sanar da ku, ɗakin a cike yake tun da sanyin safiya kusan suka yi wa wannan gida tsinke, wanda kuma ga su nan kamar da kuke gani al'umma ne daban-daban wanda tuni suka zo. To sai dai kuwa shi kansa su ma lauyoyin gwamnati wanda suke ƙarƙashin jagorancin kwamishinan shari'a na Kano, Barista Musa Lawan, wanda su ma kowane lokaci ake sa ran zuwansu. Sannan kuma wanda dukkanin su shi kansa alkalin, wanda bayanin da tattara cewa tuni ya samu zuwa wannan guri. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC, musamman bibiyar shafukanmu na Facebook da ma na www.bbchausa.com domin ganin yadda zaman zai kaya da kuma irin abubuwa da za mu kawo muku na yadda zaman ke wakana.